Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da wannan lokaci.
Yau barka dai.
Mu masu ɗaukar rahoto ne daga wata alƙarya TV. Shine muke ɗan zazzanta da mutane akan wannan canjin kuɗi da federal government ta shirya. So gashi yanzu mun zo kanka. Ya sunan malamin?
Sunana Abubakar Ahmad Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Jummai.
To masha Allah. Malam Abubakar, ga federal government ta shirya cewa za ta daina karɓar tsohon kuɗi ranar 31 ga wannan wata na ɗaya shekara ta 2023. Shin ya kake ganin wannan tsari na federal government a kan masu siye da siyarwa, na musamman ma masu ƙananan ƙarfi dai wanda ba su waye da harkar banki ba?
To a gaskiya, kamar yadda aka sani, masu ƙananan ƙarfi suna cikin wani yanayi na rashin jin daɗi.
Ɗan daga murya.
Daga lokacin da aka ce za a gabatar da ko kuma za a dakatar da karɓar kuɗi daga ranar 31 ga wannan watan da muke ciki. A magana ta gaskiya, a kullum abin da ake dubawa shine shin su waye suke da wannan kuɗin? Yanzu misali, kamar yadda mutane suke ta yawan faɗa, idan ka tafi banki za ka je ka ciro kuɗi a mashin ɗin cire kuɗi, a wasu bankunan tsofaffin kuɗin dai su ake ƙara cirowa. Kuma sannan yanzu wani abu da muke ciki tun daga jiya, ko in ce tun daga ranar Juma'a da ta gabata, abin da 'yan ƙananan 'yan kasuwa suke magana a kai shine su daga yau Litinin kenan za su daina karɓar wannan tsohon kuɗi. Idan ka duba 'yan siyasan nan, kamar yadda na ji labarai a shekaran jiya a ranar Juma'a da asuba, na ji labaran ƙarfe 6 na safe suna magana gwamnan banki ya ba da sanarwa ko CBN ta ba da sanarwa akan cewa duk wanda ka ba a sabon kuɗi a tsohon kuɗi bai karɓa ba, ka je ka kira mai 'yan sanda. Wannan abu ne wanda ba zai yi ba. Ni ne na ba da 200 za a ban abu, an ce ba za a karɓa ba. Wani ɗan sanda zan je in kirawo akan na ba da 200 bai karɓa ba? Ɗan sandan nan idan ka je ka faɗa mai ma ba zai zo ba, saboda mu muka san yanayin yadda muke ciki tare da su. Kuma sannan waɗancan da kake ganin su, waɗanda mahukunta su bai san halin da ake ciki ba. Sannan kuma yawanci idan ka je bankunan nan akwai sababbin kuɗin, ba babu ba, amma mutane ne suke zuwa da su wanda suka isa su tafi da Ghana must go da buhu da jaka su je a zuba musu sababbin kuɗi su taho su kai gida. Ƙarshe dai abin akan talaka zai ƙare. Yanzu a jiya a kasuwa, musamman ta dabbobi, idan mutum ka sai dabbar shi ka ce za ka ba shi tsohon kuɗi, sai ce ba zai karɓa ba. Idan ka ce za ka mai transfer, sai ce ba zai karɓa ba, shi ba ma shi da banki. To saboda haka wannan abin ni a fahimta ta ya kamata gaskiya gwamnati ta duba yanayin da ake ciki. Dan a wannan satin da ya gabata, kamar ranar Talata zuwa Laraba, akwai irin ₦100 ta Goodluck ta wancan lokacin, har a wannan lokacin idan ka ba da ta ana karɓa. To ya kamata ana abin da muke kira, idan da gwamnati za ta duba, ta duba abin da idon basira, wannan abin da ta yi saboda waɗancan mutanen da ake tunani saboda su ne, to ya kamata wannan abin ba zai shafe su ba gaskiya. Ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta duba a ci gaba da karɓar wannan tsohon kuɗi, ya zamana cewa amma idan kuɗin ya shiga banki ba zai fito ba. Yawwa, in ya shiga kar ya fito, amma idan ya shiga zai fito. To gaskiya har yanzu ana nan a gidan jiya, kuma mutane da yawa za su yi asara.
To Kamar yadda mutane suke cewa 'yan uwa na ƙauye wanda ba su waye da harkar banki ba, an ce ita shi gwamnan babban banki ya fito musu da sabuwar hanyar da za su dinga canja kuɗinsu a sauƙaƙe.
Wannan shine gaskiya.
Shin ya kake ganin wannan al'amarin, ko wannan labarin ya ishe ma? Kuma ya kake ganin wannan tsari da ake ganin cewa gwamnan babban banki ya kawo akan 'yan uwanmu na ƙauye, misali kamar manoma da suka su a tunaninsu su sai da kaya daga kasuwa su mai da kuɗi gida su ajiye?
Eh to gaskiya ni wannan labarin bai zo min ba. Idan kuma ya zo, misali kamar ta wace hanya kenan? Saboda abin muke duba, ta wace hanya kenan aka kawo musu tsarin da za su samu sauƙi? Idan an kawo wannan abin muna maraba da shi, muna taya su murna kuma akan Allah ya sa wannan abin ya tabbata.
To shi dai gwamnan babban banki abin da ya tsara a nan shine za su tura wakilansu ƙauyuka su dinga canzan musu da kuɗi kullum. Akwai adadin da canjin da mutum zai yi a bashi sabon kuɗi, a karɓi tsohon kuɗinsa.
Idan wannan abin an yi shi, to Allah ya sa su wannan mutanen wakilan da aka tura ya zamana su ji tsoron Allah, kuma ya zamana aikin da aka sa su shi suke yi. So tari idan an tura irin waɗannan abubuwan da dama, idan aka ce zai je riski talaka, sai ga ba talakan yake zuwa riska direct ba, mai ƙarfi ake ƙara ƙarfi, wanda ya isa da shi ake Amfani ko kuma da shi ake zuwa a samu a canzo wannan kuɗin har gida, har gadon baccin su za su yi waya cewa an kawo, ko kuma su waya a zo su kawo wannan abin su karɓi nasu, su kuma su karɓa. Alhali wanda aka yi abin don su, wannan abin ba zai je musu ba. Idan ka zo gidan rediyo ma kana magana ko kafar sada zumunta, sai an yi da gaske za a bari wannan abin ya je wajen mahukunta.
To, a ƙarshe wace irin shawara za ka ba wa 'yan uwa 'yan ƙasa Najeriya da kuma ita kanta gwamnatin tarayya akan wannan shiri?
Ni abin da zan ba da shawara, musamman 'yan kasuwa namu na unguwanni na layuka, misali kamar masu kanti, masu sai da mai, masu sai da abubuwa dai na buƙatar yau da kullum misali. Wannan ina so in ba su shawara cewa ya kamata su zauna da waɗanda suke sayar musu da wannan abun, dilolinsu. Idan suka sayar musu da wannan abun, suka je suka same su suka yi magana da su, yaushe za ku daina karɓar wannan kuɗin? Idan su ya kamata su yi wannan magana. To kai kuma a matsayinka na mai kanti misali, wanda kwastomominka suna zuwa da gobe, to za ka sanar da su cewa to daga rana kaza ni ma na daina karɓar wannan kuɗin. Ina ga wannan abun in dai aka yi haka, insha Allahu za a samu maslaha, asarar za ta yi sauƙi. Duk da haka ma amma fa sai an yi asara.
To To masha Allah, muna godiya Malam Abubakar, wata alƙarya tana maka fatan alkhairi da jin wannan ra'ayi naka.
Rashin yin hakan kuma za a yi asara ma sosai. To masha Allah, ni ma ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimaka. Allah ya sa kuma gwamnati ta ji koken mu. Masha Allah, assalamu alaikum.